To, mai girma Vice, za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka a wannan babban ƙungiya.
To, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sunana Ashir Aliyu Abubakar, Vice Chairman na mataimakin chairman na ƙungiyar masu sai da babura na Kano baki ɗaya.
To, Vice Chairman, za mu so mu ji yawancin matasa idan suka yi yawa za a ga cewa suna da matsaloli na shaye-shaye da wasu abubuwa. Ya kuke shawo kan matsalar matasa a nan?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, saboda kasuwarmu kasuwa ce mai tarin ɗimbin matasa, magana ta dan Allah. Kama daga masu sauke babur lokacin da aka kawo shi, ko in ce su je daga kamfani a ɗauko shi, wannan wanda za su je su lodo, ba wai kowa ake gani akan hanya ba. Su ma suna da group nasu na masu zuwa su ɗoro waɗannan babura su zo su sauke, kama ga masu haɗa baburan kansu. Za a zo da babur ɗin da yana zuwa ne a katan pieces, su kuma su za su haɗa. Duk wannan za ga samari ne. Abin da yasa nake cewa samari ne, za ka samu wasu tun suna samarin suka fara suka zama iyaye, sun reni wasu yaran, abin yana ci gaba yana ci gaba, sai ga da haka da haka. Kusan mu ɗin nan ma mun fara da irin wannan, ko gyara ko shi wannan haɗin babur, babbar sana'a ce mai kyau sosai. To, za ka samu irin wannan. To kuma kamar yadda kai mun tambaya, duk inda aka samu tarin samari ba a rasa ɗan abin yi na ɓangaren shaye-shaye. To, alhamdulillah, gaskiya akwai dokoki da muka tanada na cewar lokacin da aka fito yin business, wato ma'ana neman arziki, to ba za a yi mana irin waɗannan abubuwa a cikin wannan kasuwa tamu ba. Kuma alhamdulillahi mun samu haɗin kai ga dukkanin wani DPO da aka aiko shi aiki Fagge Division. In Allah da mukan je mu kai kanmu, in aka ce yau ga sabon DPO ya zo, mu gabatar da kanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an magance dukkanin wata matsala ba tare da tozarci na shi masu irin waɗannan aikata laifuffuka ba. Kusan wani lokacin za ka samu duk inda muka ga ko da wani ɗan cunkoso na abin da ba mu yarda da shi ba, mukan kira jami'an tsaro su zo su ji menene. To, a gurin za a yi harɗin yadda ya kamata a yi, a jawo mutum kunne don kar gaba a samu wani abu.